Su kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida, shiri da mukan gayyaci shahararrun 'yan jarida domin mu tattauna akan batutuwa. Burinmu shine a yi fasfashin baki tsakani da Allah ba tare da wani boye-boye ba ko kuma ba tare da wani son rai ba. Ma'ana dai a abu dalla-dalla babu jibge. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, yau ma ina tare da 'yan jarida guda biyu a tare da ni, kuma insha Allah in muka dawo hutu rabin lokaci za in muka dawo hutu na ɗan ƙyas za ku ji mu da su, ku biyo mu a cikin shirin.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A hannun dama na akwai Yahaya Hassan Iyatawa, a ɗaya daga cikin 'yan jaridunmu na nan Abuja. Malam Yahaya, barka da wannan lokaci.
Mama Ezekiel, barka da warhaka.
A gefe na, kun san shi baya son a ce gefen hagu. To gefe na wannan ɓangaren akwai Malam Nasiru El Hikaya. Malam Nasiru El Hikaya sananne ne a wato gidan rediyon nan na wato Muryar Amurka da ya shahara. Malam Nasiru, barka da wannan lokaci.
Yawwa,
Da fata an ka san ka baka san a ce kana hagu ɗin nan.
Ni ba dami ne ai. Ka san in an ce mutum ba hagu ne, musamman wajen hali.
Na haka.
To za a sha fama da shi.
Eh, haka yake. To haka. To Allah ya taimake mu. Yau muna da batutuwa kamar guda uku. Akwai wato batutuwa suka faru a Najeriya. Akwai 'yan mata da aka sace a makaranta a Kebbi su 25. Don haka shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba ƙaramin ministan tsaro, wato Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, macin oda, wato lalle lalle ya koma ya tattara ya tare a jihar nan ta Kebbi har sai an samo yaran nan. Yanzu haka hotuna da bidiyo sun nuna cewa Matawalle ya sauka a jihar Kebbi kuma ya samu karɓa daga jami'an tsaro, kuma suna nan suna aiki. To amma kuma a tsuguni bata ƙare ba, nan kuma sai muka ji an ce ga jihar Neja ma akwai wata makaranta ta a makarantar Kokin, su ma an zo an sace yara jiya daren Alhamis ɗin nan. Al'amarin ya ba da damuwa ƙwarai da gaske. Jiya kotu ranar Alhamis, babban kotu a nan Abuja ta yanke ma ɗan tawayen nan mai ƙungiyar rajin ƙirƙiro jihar Biafra, wato Nnamdi Kanu, an yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso ko kuma gidan gyaran hali. To shi ma wannan al'amari ne wanda ya zo a wani yanayi da ba kowa ya fahimce shi ba. Za mu bibiyi batun nan da ake cewa Kiristocin Najeriya ana musu kisan wato ƙare dangi, domin jami'an tsaro suna nan suna ta bayanai, kuma har ma wata majiya tana cewa watakila ai gwamnatin tarayya ma ta tura wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro domin ya tafi Amurka a gana da shi. Mun ga bayan Allah 'yan jaridu suna fata ba da ƙoƙari wurin bayanai da sauransu. Abin da yake faranta rai shine ko wani abokin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, babban fada ne na Canterbury a Ingila, ya balle ya ce gaskiyar magana wannan magana ma ba magana ce da ya kamata a ji ta ba. Waɗannan su ne abin da za mu tattauna. Bari mu fara da Malam Nasiru El Hikaya. Wani abu ya faru wanda ya sosa zukatan mutane, maganar sace yaran na 25. Ya kaka ji abin a zuciyanka?
Wallahi babu daɗi, Muhammad Iskil.
No.
In mutum zai sa kansa a ce ‘yarsa ce ko akwai ɗan ‘yarsa a cikin waɗannan mutanen, kai ba ma haka ba. A ce kawai yau wata ‘yarka ta fita aika, aka ga ta bata dawo ba. Aka je aka nema, aka je maƙwabta, aka je ina. Irin abin da za ka ji a ranka wannan tashin hankalin, wato ba irin sai abun in ya faru ne kawai ba a ƙirƙiro irin wannan tashin hankali a wasan kwaikwayo.
Sai abun ya faru.
Abu ne na gaske na fitar wato na baƙin ciki aino.
Subhanallah. Na baƙin ciki.
Eh, wato za ka ga mutum yana zaune amma yana tsaye ne.
Yana tsaye.
Eh.
To amma Nasiru, wai ba a gano bakin zaren ba har yanzu. Abin nan fa yana nema kamar sai yi ai gaba ai baya. Wani lokaci kaji ana ƙorafi a ce gwamnati ce bata ga, waɗansu su ce gwamnati bata ga dama ba, waɗansu su ce a gwamnati tana iya abin da za ta yi, waɗansu su ce a mutanen gari, waɗansu su ce a informers, waɗansu su ce a ya zama kasuwanci ne. Ya kake kallon abin nan ne?
Wato gaskiya Muhammad Iskil, abun ne ya yi yawa.
Na'am.
Za a iya cewa ce yanzu kamar girman yankin arewa maso yamma, ko kuma in ce waɗannan jihohi da abun ya shafa, duk da ba duka ba ne. Amma ka san dai matsalar ma akwai ta kaɗan a jihar Jigawa. Ba ta fiye shiga jihar Kano ba saboda Kaga girman Kano, yawancin Kano a cikin birni, ƙananan mafi yawan ƙananan hukumomi suna cikin birni ne. Saboda haka wayanda suke cikin gari kamar mu da muke nan Abuja, kaga in ba watakila ɓarawon mota ko wani da zai yi likimo ya ma wani abu ba, to watakila sai ga kamar kana da tsaro. To amma wannan yankin da ya haɗa da jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Zamfara, Kaduna, Kebbi, Niger, waɗannan jihohi ne masu dazuzzuka. Waje ne mai faɗin gaske da yake da wajaje da za a iya ɓuya. Akwai ma kwazazzabai yauwa, akwai wanda waɗanda lokacin da aka sace sarkin Fulanin Maradun, sarkin Fulanin, ƙwarai da gaske, shi fa jihar sarkin Fulani da aka sace ina jin shekarun baya, da kuma wani mutum da ake kira Samanja Maudo, aka sace su. To sai da suka biya miliyan 50 50 kafin su fito, amma inda aka kai su, dajin da aka kai su, shi Samanja Maudo ya ce jami'an tsaro kamar ba su taɓa taka wajen nan ba. Saboda duhuwa da yanayin wajen, wajen sai ma kukan kuraye ake ji, inda kura za ta iya zama kuma ka san skill zai wuya ya ce maka ɗan adam zai so ya je wajen. Wato kamar waje ne inda babu ma gwamnati a wajen gaba ɗaya. Saboda dazuzzuka ne sun wato masu sunkuru ainun. A nan ne waɗannan mutane suke zuwa su fake, sai su shigo gari su zo su aikata irin wannan aikin. Kuma jami'an tsaron nan, misali yanzu in an ce 'yan sanda, 'yan sanda ina jin akwai lokacin da aka ce gabaki ɗayansu karankata ba su fi 300,000 ba ma a Najeriya gaba ɗaya. A ƙasa mai fiye da mutum miliyan 200. Amma ka sani fa skill, yanzu idan ko nan cikin Abuja aka sa wajen madakatar binciken motoci ɗin nan, ka zo ka wuce wannan ka wuce, sai ka yi ta tsaki. Wai 'yan sandan nan kan me suke nufi? Ya za a yi a yi ta ɓata wa mutane lokaci? To abun ba haka ba ne, wato gaskiyar magana sai duk kowa ya zama mai jami'in tsaron kansa. Wato ma'ana sai an taimaka wa gwamnati, ita kaɗai ba za ta iya zama tana ko ina ba. Don haka abun da ya faru a jihar Kebbi tana daga jihohi waɗanda suke da dazuzzuka. Duk wanda ya shiga jihar Kebbi ko daga nan wajajen yankin Kwantagora, ya bi wannan, ya bi wajajen ƙananan hukumomi irin su yankunan Yawuri, ya bi zuwa su Jega kafin ya je birnin Kebbi, ya san dazu wajaje ne na gonaki waɗanda in an ce za a sace ka wajen ba za ka yi mamaki. Ko kuma nan jihar Katsina inda za ka ga kana tafiya a daji kai kaɗai kawai, ga tituna amma ko ina sai dai dajin Allah ne, ƙasa ce ga ta nan a kwance ras ba kowa. Ko ba haka aka yi jihar Katsina ba haka take ba? Yes, waje ne mai jiha ce babba mai faɗin gaske. Saboda haka idan aka ce ma za a iya sace mutum ba za ka yi mamaki ba. Kuma jami'an tsaron nan yanayin mutanen ne, wato masu satan nan zan iya cewa yaƙin sunkuru ake yi. Ba wai irin yaƙi ne na yauwa waɗannan kamar yadda ake a da, ka san yaƙin dama ya fi jaruntaka. Za a ja layi ne, waɗannan na kallon waɗannan, waɗannan na daga an yi yekuwa kawai, waɗannan masu kabbara wancan masu busa ƙaho su sai a zo a haɗe a yi ta gwabzawa. Waɗanda aka kashe bayan ƙura ta lafa a kama wanda za a kama, wanda za su gudu su gudu. To amma irin yaƙi na wannan na sunkuru ɗin nan baka san da ma wa kake yaƙin ba. Wataƙila su waɗannan 'yan ta'adda ma ba mamaki da su ake kwana a garin ma. Ba mamaki ya zama cikin makarantar ma da aka yi wannan abun ya zama akwai ina ba da labari wata ba za mu da yi zargi ba, amma dai an sha kama irin wannan, ga yadda za ku yi, ga lokacin da za ku zo ku yi wannan aiki. Lalle lalle iskil sai an sanya wa mutane kishin ƙasa a zuciyarsu. Ya zama farko abin da zai zama a zuciyar ɗan ƙasa ba kuɗi ba ne, ba son na banza ba ne, a'a ƙasarsa farko. Ya zama kamar yadda in za ka yi addini ya zama Allah shi ne farko a zuciyarka. Kowane addini kake yana da Allahnsa. To haka ake so ɗan ƙasa ya zama farko yana da wannan kishi. Idan ba a samu wannan ba to ana tuka ne wasu suna warwarewa. Domin yanzu waɗannan yara da aka je suka tafi makaranta karatu an tura su an ce a je a yi, ka ga dai ba za ka bar ɗanka saboda za a sace shi ka ce ba zai karatu. Dole za ka yi masa addu'a ka tura shi. Abun da zan ba wa iyaye shawara shine su riƙa addu'a kawai. Idan ka tura ɗanka makaranta ka zama kana masa addu'a.
To farko muna neman taimako daga wajen Allah. Na biyu kuma mu riƙa ba wa gwamnati haɗin kai. Wasu suna kushe yanzu da ka je ka shiga kamar dandali na social media da ake magana, za ka ga ana ta kushe gwamnati, a'a an bar mutane, a'a ba mu da shugabanni ne, kaza kaza kaza. Alhali still wane ne shugaban nan ne? Shugaban nan ɗan uwanka ne fa, shi ma ɗan ƙasa. Yanzu mutum ne, yanzu kamar gwamnan jiha wanda yanzu idan da za ka je kai Isgil, bari ma misali wayar gwamna. Na je na zauna da wani gwamna, na ga saƙonni kawai da aka aika masa. Ina jin a lokaci ɗaya yana da saƙonni 1000. To yaushe zai zo ya iya karanta waɗannan saƙonni? Idan wayarsa zai kunna, misali a ce zai yi magana da duk wani ɗan jiharsa, wataƙila ina jin aikinsa kenan kawai zai zama amsa waya ta mutane. Ba wai ina kare mutanen nan ba ne, a'a, ina nuna mutane yadda mu tsarinmu yake, ba irin tsari ne na yanayin ƙasashe waɗanda suka ci gaba ba. Wanda duk ya san gwamna zai so kai tsaye ya gana da shi, ya faɗa masa matsalolinsa. Za ka ji yanzu ofisoshin gwamnoni ka ga ana nan ana jiran su, kowa yana, sarakuna na son ganin su, masu kuɗi na son, kwamishinoni, waye, masu ba da shawara, kowa yana so ya zo ya gana da shi wannan gwamnan, kuma shi ne shugaban tsaro na jihar. Dole ana buƙatar mutane su dinga taro duk wata anguwa. Skill su ya zama suna yin tarurruka, suna gane cewa menene yake faruwa wanda ba daidai ba, su yi ƙoƙari su ɗauki mataki a kai. Menene za a faɗa wa jami'an tsaro? Menene zai faru kafin jami'an tsaro su iso? Me ya kamata mu yi? Amma ya za a yi mutum kawai ya kwanta a irin waɗannan yankuna har ya yi bacci ma? Izgili, yanzu kana irin wannan yankin za ka iya kwantawa ka yi bacci? A'a, sai dai wasu suna bacci, wasu kuma suna jira.
wani suna farke Har Allah ya kawo ƙarshen abu.
Eh, haka ya kamata a riƙa yi.
To Allah ya sa mu dace. Yahaya Iyatawa, wani abu da ya ɗan wato ya ɗan shiga ƙwaƙwalwata, a kila kai ma zan sake dawo kan maganan, shine lokacin da almarigayi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yake kan mulki, ya bar dakarun tsaronsa sun daɗe, ya ƙi canza su. An yi, an yi, an yi, 'yan siyasa sun ta kwarototo Buhari ya canza dakarun tsaron nan saboda ana samun hare-hare na Boko Haram, kuma bayan an gama Boko Haram ta lafa aka koma wurin bandits ɗin nan. An yi, an yi a cire su, sai can rana ɗaya ba a ankara ba ya cire su. Ya ce shi general ne, canza shugabannin tsaro lokacin yaƙi kuskure ne. To yau gashi an canza dakarun tsaron Najeriya, ba a kai sati 3 ba tsaron ya ƙara rikirkicewa. To kaga tarihi ya wanke tunanin shugaba Muhammadu Buhari kenan. Me ya kake ganin sauke waɗannan dakarun tsaro da ake ga waɗannan sun zo da hamasa da zumma, ya kamata a ga abu ya lafa, sai abin ya ƙara cakwalkwalewa?
To Muhammad Ezekiel, ka in je kai tsaye ga wannan tambaya ta ka, zan so in yi dan magana ta aliki guda biyu kan cikin bayanan da Malam Nasiru ya bayani akan su. Na farko akwai mutum maganar cewa ko cikin wasan kwaikwayo bai kamata a ringa shirya cewa an kai hari ga makaranta ba, wanda an sace ɗalibanta. Na ji daɗin wannan magana ƙwarai da gaske da Malam Nasiru ya yi. Saboda me? Ai bai kamata a ce ko da wasan kwaikwayo wannan abun, ko cikin wasan kwaikwayo aka tsara shi, abu ne abun takaici wanda ma hukuma za ta ce ta tsaye da wannan shirin baki ɗaya. Saboda me? In aka hangi illar da zai kashe karatu baki ɗaya. Iyaye ba za su saki jiki su tura yaransu makaranta ba, ko ba za su ci kwana da yaransu cikin gida ba babu ilimi. To kaga wannan shiri ya kamata a ce an dakatar da shi baki ɗaya. To amma hawai saɓanin haka nan wannan da gaske ne yake faruwa a Najeriya.
Subhanallah.
Kaga wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Sannan na biyu shine da ya magana cewa ya je sun zanna da wani gwamna, ya ga an tura mai saƙonni sun kai 1000. Ba mamaki duk irin wannan saƙonin da ya ga an tura gwada dubun nan ba su shafi al'ummai jihohin nan ba. Ni ko kaɗan ban daga cikin waɗanda ke ba gwamnonin Najeriya uzuri.
Me yasa?
Saboda idan kana bibiyar abubuwan da ke faruwa a yadda ake tafiya da shugabanci a matakin jihohi, kusan an fi aikata sare da son zuciya fiye da shugabancin al'ummar da suka kawo wannan gwamnan kan gadon mulki. Me yasa na ce haka? Muhammad Ezekiel, ka ɗauki lokaci da Allah ka zagaya ministry ministry, manya-manyan ma'aikatu kenan na jiha, ga yadda suke. Ka samu lokaci matsayinka na ɗan jarida ka kai ziyara ma'aikatar gona, ka kai ziyara ma'aikatar lafiya ta jiha, ministry ta lafiya, ka kai ziyara ministry ta tsaron al'umma ta jiha, ka kai ziyara ministry ministry ministry, kowane ɓangare da ya sha al'umma, ka ga yadda wuraren ciki. Yau ta kai a matakin jihohi idan ka kai kusan an riga an kashe ayyukan gwamnati. Akwai wani mai sharhi da na gata wacce mataimakin darakta ke neman a zuwa mai kwata guda ta mai ko rabin galan kenan ya tafi wajen aiki. Baki ɗaya mafi yawanci idan ka diba an yi paralyzing, wato an in ce ma an kusa a kashe duka ma'aikatan gwamnati da ke matakin jihohi.
To me ya kashe su?
Sakamakon ba a ba su isasshen kuɗaɗen da ya kamata su aiwatar da ayyukansu.
Akwai kuɗin ne isassu?
Sannan kuma
Akwai isassun kuɗin?
Kwanan nan Kafin wannan, gwamnan Nasarawa ya hito ya bayyana cewa ba wani gwamna da zai hito ya kuka cewa tun da shugaba Tinubu ya hau yana da ƙalubale na samun allocation ɗin shi. Kwana cikin wannan satin kuma gwamnan jihar Lagos shi ma Sanwo-Olu ya fito ya yi magana cewa ya ce gwamnoni suna samun isasshu wadatattun kuɗaɗe da ya kamata su tafiyar da kowace irin harka ce matakin jihohinsu. Ce in kuma akwai gwamnan da zai koka, a hito a gan shi. Babu shi. Sannan na biyu, na abun da ke ƙara kashe ma'aikatan jihohi a matakin jihohi shine mafi yawanci waɗanda ake naɗawa shugabannin waɗannan ministry za ka ga ana naɗawa ba bisa ka'ida ba. Akwai a wata jiha wata gwamnati da ta shuɗe wanda ke mataki na sama an ga dama a aje shi, a ɗauko wanda ke ƙasan shi, ko a kai shi wani wuri, ko a dai samu inda za a jingine shi a naɗa shi shine matsayin shugaban hukuma. Ba a naɗa shugabannin hukuma bisa cancanta da adalci da ƙwarewa a matakin jihohi. Wannan yana daga cikin abin da ya kashe matakin. Akwai wanda mun yi magana da shi ya ce babban asibiti ta ƙaramar hukuma, babban asibiti ta ƙaramar hukuma ba wutan NEPA, janareton babban asibitin babu mai, motar asibitin ita babu mai, sai dai wani ɗan babur aka samu aka yi sa'a. Za ana tiyata, ana tsaka da tiyata aka ɗauke wuta. Sai dai aka samu
To aka yi aka fara tiyata ba aka san ba. Ai likitan ma ya kamata a hura shi, bai kamata ya fara tiyata ya san ba za a ɗauke wuta kuma babu mai a janareta ba. Kaga akwai sakaci wurin
To wannan yana daga cikin abin da ya kamata kai matsayinka na jarida ka je ka gani mai idonka. Ni wannan na yi magana da wanda abin ya faru da
Ba na ki ba, abin da nake cewa kaga shi kanshi likitan akwai ganganci tare da shi. Ya san cewa wutan Najeriya ba ta da tabbas kuma zai fara tiyata, ya kamata a ce ya tabbatar an cika janareta da mai, ko shi ne aljihun zai sa ko kuma shi yan uwan mara lafiyan, saboda ka a samu matsala.
To a irin wannan matsayi idan ka je kan kin wa'anda likitoci suka kashe bisa kuskure, Allah kaɗai sun iya kasu.
Subhanallah.
Ko nan cikin Abuja idan ka je wasu ƙananan asibitoci, in ka ga wanda zai ma allura, inda za ka nazari za ka ga bai san komai ba.
Wato abin ba wai ga gwamnoni ba, ma har ga likitoci ya
Har ga likitoci, ka sakacin da ke da kai, ka sama ma zai ka samu lokaci ka bibiya, ka haɗa rahoto ka gani kan akwai ni yanzu haka wanda na sani yayana ne wanda daga zuwa asibiti a mai magani shi daga nan ya samu rabin shan jiki baki ɗaya. An buga allura ba inda ta dace ba baki ɗaya, lafiya lau ake, amma daga kugun shi abin da ya kasa ba abin da ke aiki.
To mu dawo kan batun tsaron nan.
Batun tsaron nan, Muhammad Ezekiel, matakin jihohin nan kwata-kwata ba su yi ma tsaro adalcin da ya kamata su yi mashi.
To ba su da 'yan sanda. Na ji gwamnan Zamfara nan yana cewa ba shi da sojoji, ba shi da 'yan sanda, ba shi da jami'an tsaro.
Amma wannan abin da ya shafi wannan za a ce magana ce ta ƙasa baki ɗaya. A matakin jihohin nan, gwamnonin jihohin nan me kaga sun yi?
To lokacin na Katsina na ga gwamna, tsohon gwamna Aminu Bello Masari su biyu yana sulhu da 'yan ta'addan nan, ya ba su kuɗaɗe a sulhu. Na farko ya yi, suka sake koma ruwa. Na biyu ya sake yi, daga nan ya ce bai sake wa saboda yana damuwa da ɗauke mutane da ake a jihar Katsina.
To Muhammad Ezekiel, abin da ya shafi magana tsaro a jihohin nan, ka je ka gani kuɗaɗen tsaron nan da tuntuni wani irin zargi mutane suke da shi kan gwamnonin jihohin da suke kashe security board na matakin jihohi. Me ake yi da su? Sannan ka ba manta da cewa babban abin da ke tabbatar da tsaro a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya shine tsarin shugabanci na gargajiya. Ya aka mai shi, ya aka maishe shi a matakin jihohi? Suna daga cikin waɗanda suke ginshiki na tabbatar da tsaro, amma ya aka maishe su?
Su
Shugabannin masarautun gargajiya ya aka maishe su? Hasali ma sai ta koma saboda irin yadda suka samu kansu. Wasu daga ciki akwai hakimi da aka cire wanda yana da alaƙa da 'yan bindiga, wanda shi ma saboda ya aka maishe su. Wani na daga cikin ya kamata shugaban gwamnonin jihohinmu su duba su gani wani irin tsari muka gada kaka da kakanni wanda za su iya ɗora kai don a tabbatar da. Sannan maganar jami'an tsaro, idan ka ce a magana kan yanayin tsaro baki ɗaya na ƙasa, kowa ya sani cewa duk ka'idar da ya kamata a ce an cika a Najeriya don a samu tsaro na ƙasa babu shi. Yau jami'an tsaron nan, na ji Malam Nasiru yana magana guda nawa gare mu, ba su wuce 300,000 da wani abu ba. Kwana kwanan nan saboda da ya rangadi yake so a saki Nnamdi Kanu, ce duka jami'an tsaron in aka haɗa su baki ɗaya sun kai miliyan 1. Kabilar Ibo suka ce a ba su kai miliyan 1 ba, ya ce to ku nan ku kaɗai da ke cikin Abuja kun yi miliyan 1. Da haka a zo a yi zanga-zanga, dole a saki Nnamdi Kanu kafin a yanke mai wannan hukunci. Wace irin ƙasa ce muke da ita? Sannan yanzu ho magana ce da ake magana ta Muhammad Ezekiel, abubuwa na intelligence na na'urori waɗanda ake amfani da su suna ba da bayanai. Kyamara na sama tana kallon ko ina, tana ba da wani rahoto ko ina. Tun lokacin gwamnatin shugaba Jonathan aka ware dala miliyan 450 wadda aka ware dan a sa kyamarori a nan cikin birnin tarayya Abuja. Amma har yanzu ana kan bincike, wai ba a san inda kuɗin suke ba. Kasa irin ka ta Najeriya, dala miliyan 450. Ka bani bayani cewa inda tun lokacin gwamnatin shugaba Jonathan an tabbatar da cewa annan kuɗaɗe an so annan kyamarori an sassanya su a cikin shugaban. Kila yanzu sai dai magana a sanya ma kowace jiha na ta aiki. Amma ya muke?
Ina intelligence ɗin? Sannan a ce ƙasa kamar Najeriya ita ce a Afirka baki ɗaya ce ta uku wajen kashe yawan kuɗaɗe kan matsalar tsaro, amma ina kuɗaɗen suke tafiya? Daga ƙasar Algeria sai ƙasar Masar kawai ke gaban Najeriya wajen kashe. Najeriya ta kashe kusan dala miliyan 3 da wani abu kan abin da ya shafi tsaro kawai. Amma ina tsaron ki? Ina kayayyakin an shigo da su? A lokacin gwamnatin Buhari aka samu wanda aka ba shi kwangila, shi zai je ya sayo ma Najeriya kayan tsaro. Ko ƙasa ko sama da ai an shi kuɗi ya ce ba a ƙara ganin shi ba. Ya ake irin wannan magana? An ce ko mutumin Nijar ne ko wani ne ya zo wai shi zai yi kwangila. Daga nan da aka ce to an sauke mutum shi kaɗai tsikau, a ba shi kuɗi ya sayo ma gwamnati makamai, sai dai a tsakanin gwamnati da gwamnati. Wace irin ƙasa muke? Duk abin da ya shafi na zamanantar da tsaro a ƙasar nan, ba abin da za ka ce gashi yau ya tabbata a yi shi kuma yana tafiya kan zamani. Ya muke magana tsaro ba mu da tsaron mu na zamani ba? Yau akwai wani daji a ƙasar nan wanda Najeriya ba ta da ƙididdigar shi, wanda ba wani murabba'i na tudun ƙasa wanda Najeriya ba ta san da shi ba nata ba ne ba? Ina aka aje shi? Don haka ko kana so mutum ko bai so, dole al'umma suna da 'yancin su ɗora wato blame ɗinsu, su zargi shugabanni game da riƙon sakai na kashi da suke har abin da ya shafi harkar shugabanci. Wannan ba wannan kan magana tsaro kawai, sauran fannonin ma in zaka ba haka zaka same su.
To, na yi tambaya, na gode da wannan bayanin naka, bayanin canza dakarun tsaron nan. Kafin a canza dakarun tsaron nan abin bai lalace haka ba. To, sai gashi an canza su duka ba a wuce sati 2 da canza su ba. Al'amari ya ƙara rikicewa. Ya kake kallon wannan?
Muhammad Ezekiel, zan goyi bayan magana ka ta cewa shugaban Buhari da ya ta jan kafa lokacin aka yi ta kokawa cewa a cire shugabannin tsaro ne, cewa a saboda suna ce wannan ai wanda yake da experience. Shi yasa dama a harkar abin da ya shafi shugabanci na gaya ma cewa a jihohi ana son rai. Saboda ga wanda ya kila yana da shekara 16 ta zama principal a makaranta, amma in aka zo a ce za a ba da zonal coordinator, sai a ce ba shi za a ba ba. Idan ana akwai wani wanda ya hake haɗa da wani ɗan siyasa da ke da uwa gindin murhu, sai a ce to shi a ɗauko shi a ba. Ya za a samu gyaran ilimi? To harkar tsaron nan, mutanen nan wanda suka samu shekaru, suka mu'amala da jama'a daban-daban, suka tara bayanai daban-daban, ai ana tsaka da yaƙi bai kamata rana ɗaya a kwaɓe su ba. To amma duk da haka nan, me yasa ba abin ka'ida wajen naɗa hafsoshin tsaro a Najeriya?
Wani ka'ida?
Yanzu to ai kamar misali yanzu ka'ida, yanzu kamar sufeta janar na 'yan sanda
Ka'ida dama cewa aka wanda ya fi kowanne kwarewa ko kuma ya fi kowanne mukami shi ya kamata.
Wanda ke biyuwa da babban mukami, kamar aka ce ga director, to wanda ke assistant da deputy director shi ke biye mashi da mukami, kuma shi ana ganin ya yi kowa da wurin nan ya yi, to shi ya kamata ya maye shi. Yanzu kamar maganar da ake na sufeta janar na 'yan sandan Najeriya, kusan shekaru 4 da suka wuce ya kamata a ce ya yi murabus, ya yi retire, saboda shekarun cika aikin shi sun yi, ya ba wasu dama. Bai kamata mutum in an kawo lokaci ba, duk irin gogewar da yake da shi, in lokacin cika aikin shi, saboda wannan ma masana tsaro sun ba da cewa yana kashe mora, yana kashe karsashi ta jami'an tsaro. Sai kana ganin ka ga kola inda zaka iya kai ma ka zama babban hafsan Ka sadaukar da jininka da komi, ka ba da gudunmuwarka, saboda ka riga ka cika duk wani burin ka zama hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya.
Kama da gudunmuwa.
Sai a ce wanda ke kai an yi extension ɗin shi da shekara 4. Ba haka ya kamata ba. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan nan. Idan ka ɗauko kuma yadda ake naɗa san shi ma wani selfish interest, wani interest ne na ƙasa ake dubawa, ko wani tsari da shugaban ƙasa wajen zaɓo wanda ya kamata. Sai ka ji an ce an zubar da janar janar guda 37 kafin a ɗauko ɗaya wanda za a ba. Wannan matakin ya yi kyau da mu ƙasa irin wannan wanda ake kokawa jami'an tsaron sun yi kaɗan, wanda ake kokawa 'yan sandan sun yi kaɗan, sojojin sun yi kaɗan, kuma sai a ce he general general wanda an kashe mai kuɗi, ya je Rasha, ya je China, ya je Japan, ya je America, ya samu horo, sai kuma a ce rana ɗaya saboda dai kawai ana so a ɗauko wanda za a ba hafsan sojin ƙasar Najeriya dole sai ya zama daga arewa ta tsakiyar Najeriya. Sai a ce an zuba duk mutum 37 da ke biye da shi an ɗauko shi. Wannan tsarin zai taimaki ƙasar nan? Don aka kashe mai
Ai dan an zubar da shi ba shi ke nuna ba zai ba da gudunmawa a ɓangaren tsaro ba, tunda ilimin na ƙwaƙwalwa.
To amma su wa'annan wa'anda ke gaba da shi da wannan horon, su miya kai tunanin makomarsu? Ina kake so kuma a daidai lokacin ake cewa wai a kira tsofaffin 'yan sanda ko a kira tsofaffin tsaro a zo a dama da su tsaro. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata komun idan lokacin cikan mutum wa'adin shi yayi a bar shi ta in da inda za a aje shi strategic position, a ce duk kila bayan wata za a ringa su ringa zama na musamman, kamar da ake da majalisar magabata, tsahin shugabannin kasa ne da tsahin alƙalai da wani ana turo ana zama, to a ce an aje shi nan ana zama, amma wanda ke bi mashi lokaci yayi a ba shi dama. Saboda idan aka siyasantar da naɗa shugabannin hafsoshin tsaro, to shi ma haka tsaron za a siyasantar da shi.
Malam, na gode ƙwarai Yahaya Iyata. Malam Nasir El Hikaya, canza dakarun tsaron nan duka-duka Christopher Musa da tawagarsa da su Tukur Gusau, Director Information, da duk suka aka musu ritaya aka kawo waɗannan, bai wuce sati 2 ba batun tsaron ya sake rikicewa.
Iskili, ko da yake na saurari Iyatawa, ka san Iyata daga sunan nasa ya iya magana sosai. Inda ka bar shi wataƙila da zai ma faɗi su waye kamata a naɗa a waɗannan
Yawwa, eh, ga wanda za a soke.
Wato na so da na shiga maganar na don ja hankalin.
Ya yi kyau. Ya yi kyau.
Eh, na ji daɗi yadda Iyatawa yake fahimtar wasu abubuwa, amma ina masa addu'an Allah ya sa ya zama gwamnan jihar su.
Amin.
Eh, lokacin da ya zama za mu ga ya yi da shugabanci.
Katsina ba?
Shugabanci abu ne mai wuya.
Abu ne mai wahala gaskiya ne.
Eh, ko kai skill da kake jagoranci a nan za ka ga irin abin da kake fuskanta.
Abu ne mai wahala gaskiya.
Wasu abubuwan za a ana cewa babba juji ne.
Daga nesa kawai ake kallo.
Eh, sai wasu abubuwan na jagoranci sai ka ɗauki nauyin ma laifin da baka yi ba.
Wallahi. Wannan haka yake.
Eh, to waɗannan hafsoshin tsaron mutum huɗu ne fa.
Abu ne mai wahala ƙwarai da gaske.
Hafsan hafsoshin rundunar sojan ƙasa, sama da ruwa, sai kuma hafsan hafsoshi na rundunonin gaba ɗaya wato da ake kira CDS, Chief of Defense.
Gaba ɗaya. Shugaban dakarun Eh, shugaban dakarun tsaro.
Yawwa, eh, to sai akwai mutum ɗaya na cikon biyar ɗin, shine hafsan da yake kula da sashen bayanan sirri.
To, na DSS.
A
To, Defense Intelligence.
Intelligence.
Eh, akwai shi ma hafsa ne.
Eh, haka.
Ah, sai dai shi sirri ne, bayanai ne irin na sirri. Ina jin wannan ma sauye-sauye da aka yi shi kaɗai ma aka bari.
Haka.
Eh, saboda bayanan sirri wannan ka san Muhammad Iskil, abinda ni ba na son mu riƙa shiga sosai. Tun da nan kafar labaru ne. Wato ba daidai ne kai ta cikakkun bayanai akan abun da ka sani da wanda ka ji labari. Saboda harkar tsaro na da sarƙaƙiya.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Ba dalilan watakila wani damuwarsa ai ya ɗauka rashin tsaro shine wayannan ɓarayin daji a jihar Katsina ko a jihar Zamfara ko a yanzu da sace yara a jihar Kebbi, ko da yake ana cewa ai wai menene ruwan da ya dake ka
shine ruwa.
To wannan ba shine kawai matsalar tsaro ba. Shin wani zargi ake yi, menene yake sa ake sauya waɗannan shugabannin rundunonin tsaro? Ka ga dai shi tsohon shugaban Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, za a iya cewa a 1985 aka yi masa juyin mulki.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kuma yana daga cikin abubuwan da zan ce tabbas da ya dawo a mulkin farar hula ya yi ta taka tsantsan, ya yi ta taka tsantsan. Saboda ya samu ya kai har shekarunsa ya gama kuma jam'iyyarsa ma ta ci gaba da mulki ba tare da an samu wannan kifar da gwamnati ba. Kuma watakila ya yi sa'a ya yi haka. Ba mamaki irin su Janar Yusuf Tukur Buratai dole sun tsaya, mutane ne waɗanda mun san irin ya yi suna sosai.
Eh, Allah ya ba shi Buratai, Sosai kuwa.
Kaga duk da ba shi ne ma shugaban hafsan hafsoshin na gaba ɗaya ba.
Shi na soja ne.
Eh, amma kaga
Kamar ya shafe wancan sunan ma.
Eh, sunansa aka fi ji. Eh, to amma ba kamar irin Christopher Musa wannan.
Ai, wannan shi kuma shi aka fi ji kuma shi.
Eh, sai aka fi jin suna, to haka lamuran su.
Gaskiya ne.
Don haka akwai gwamnati ba ta fito, ko in ce ita rundunar Defense Headquarters, headquarters tsaro, ba ta fito ta yi maganan cewa an samu yunkuri na juyin mulki ba, ta tabbatar da shi ba.
Juyin mulki.
Amma duk da haka ta ce an kama hafsoshi guda goma sha shida waɗanda ba mu sani ba menene suka aikata kuma ina suke a halin yanzu.
goma sha shida ƙwarai kuwa. Haka.
Kaga ba za mu yi shishigi ga abin da ba zuwa ba mu labari.
Ba za mu yi ba.
Wato shi yasa shi ɗan jarida aikinsa yana da in ya fiye shishigi shi ma sai ya je ya shiga hatsari a rayuwarsa ta aiki.
Sai ya shiga sai ya shiga wata matsala. Haka.
To kaga ba mu san me dalilai da yawa za su iya sa a sauya su waɗannan hafsoshi. Idan wata sabuwar gwamnati ta zo, lalle ne ta yi amfani da wasu mutanenta waɗanda za ta yi aiki da su saboda su bar gwamnatin ta su ba su haɗin kai yadda ya dace ta ɗore.
Na'am.
Eh, a zauna lafiya a ƙasa. To shi yasa ake yin sauye-sauye, a sa mutane waɗanda za su iya tafiya da manufofi irin na wannan gwamnati. Duk ƙwarewar mutum, idan za a iya zarginsa da cewa za a haɗa kai da shi a kifar da gwamnati misali, ai kaga ba za a bar shi ba.
Da shi. Ko ya hana ruwa gudu.
Eh, ko ya hana ruwa gudu. Ko a zo a haɗa wani makirci da shi ya ƙyale. To kaga akwai matsala irin wannan.
Akwai.
To shi yasa dalilan da yake sa a canza su waɗannan manyan hafsoshin dace mu riƙe shi, ba za mu iya shishigi ba.
Suna nan da yawa.
In gwamnati ta sauya sai mu ce Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Mafi alheri. Na'am.
Eh, amma abin da muke hangowa daga waje ba lalle shi ne yake cikin gida ba.
Haka.
Ba maganan ma ɓarayin daji ne ma zai sa a canza wa jami'an.
A canza su.
Saboda Su kwata-kwata ma waɗanda suke sama ɗin nan ai umarnin ma umarni kawai suke bayarwa. Ba su suke zuwa.
Ba su suke zuwa fagen dagan ba.
Ina za su je maka fage in har komanda yanzu zai fita? Ai sai dai in yaƙi ne na gaske wanda ake tsakanin ƙasa da ƙasa.
Wannan haka yake.
Kamar yadda ya faru ga shi Brigadier General Musa Uba ɗin nan kwanan nan.
To, eh, Allahu akbar.
Kaga ai ya ɗauki wata runduna ce, ina jin mutum 25 ya ɗauka. Kaddara ai ba yau ya fara yaƙin ba. Shi ma matashi ne har ya kai, ina jin ma watakila haihuwarsa ma duka ko 1978 ake cewa. Kaga ai matashi ne.
Allahu akbar.
Allah ya kai shi wannan, to watakila wannan zuciya ta matashi mai ƙwazon ya ga an samu zaman lafiya ya sa watakila har kasa dama zai iya shiga har inda ma ba a tsammanin zai je, wajaje masu hatsari. To har Allah ya kawo wannan ƙaddarar ta zo ta faru. Mun ji na juyayi ainu na rasa wannan mutumin.
Ba ƙarami ba.
Kuma ka sani Ezekiel, ba shi kaɗai fa ake kashe. Wato da yake shi janar ne na soja, shi yasa aka fi jin labari. Amma matasa sojoji da kullum ana iya samun wani abin da ya sa labaru ba za a yi ta bayarwa cewa ana jami'an tsaro suna mutuwa. Wato zai kashe gwiwar 'yan ƙasa ne su tsorita. Sai ɗan baccin ma da kake samu kana Maiduguri ya zo ya gagara.
Ya gagara, gaskiya ne.
To tun da su ma jami'an ana ta kashe, to mu fa wa'inda ko wuƙa mai kaifi ma ba, akwai wani abu da ake kira aska ko? Wanda sai mai aski ne ke kai, watakila gidanka babu aska da za ka iya.
Babu, babu. Gaskiya babu.
Amma to shi yasa, amma abin da nake nufi watakila sai addu'a da mutane ke yi.
Haka.
To don haka waɗannan sauya hafsoshin nan ba shi da nasaba a iya fahimta ta da abin da yake faruwa na maganan ɓarayin daji. A in ka kula ko yanzu ma da shi shugaban ƙasa umarnin da ya bayar ga ƙaramin minista na tsaro ne. Bai ce ma babban hafsan hafsoshin rundunar soja ya Kuma abin da ma za mu ƙara ganewa, ai su hafsoshin sojojin nan ba su kaɗai ne jami'an tsaro a ƙasa ba.
Ya tafi ba. Ba su kaɗai ba ne.
Ai akwai shugaban 'yan sanda.
Akwai.
Wanda irin waɗannan abubuwa duk da ba su wuce na cikin gari, ya kamata ma irin waɗannan sace yara, ai 'yan sanda ya kamata a ce ma sun yi magani.
Akwai DSS.
Ga DSS waɗanda suke tara bayanan sirri, masu gani har hanji kenan. Suna nan jami'an tsaro ne. Kai ba su ba ma, akwai rundunar nan ta civil defense.
Haka.
Su ma suna nan. Idan aka zo magana kawai abin da ake tunawa in sunan mutum ya yi ƙauri, misali kamar irin su Janar Christopher Musa.
Yi ƙauri.
Kaga in an ga hotonsa an gan shi ya tsaya ɗin nan, sai a ɗauka kawai in tsaro ya ɓaci ma shi ne.
Shi kaɗai ne ma zai iya.
Eh, ko lokacin Tukur Yusuf Buratai. A ce ma Brutal Buratai. Sai kai wannan sunan na kama a cikin 'yan ta'adda ne a ce maka wannan Bello Turji ne, Turjawa Turji ya yi.
Shekau. Bello Turji.
Kaga sunan ka wani kututturen itace ne haka. Alhali duk bai fi ka sa wata sanda kamar To amma saboda sunansa ya yi ƙauri sai a ɗauka ko wani wata tsiya ce.
Kama ke shi ba.
Akwai irin su Haliru Sububu wanda sun fi shi tsabar zafi da yaji da mugunta. Amma ai jami'an tsaro sun gama da wannan.
Ƙwarai ƙwarai gaske.
Ko ya isa ya haɗa kansa da irin mutane irin su Ɓaleri ne. Waɗanda Ɓaleri shi faɗan sunansa kawai shi kansa ma kamar hayaƙi ne zai kama in ya zo magana. Ɓaleri ya fi ƙarfin wannan Bello Turji.
Bello Turji.
Amma shi ma an gama da shi. Saboda haka wannan abun da muke magana, mutane suna amfani da iya 'yan bayanai da suke samu daga kafafen labaru sai su yi hukunci. Ai da aka canza kaza kaza ya ɓaci. Sam tsaro baya nan ga iya manya kawai waɗanda suke zaune a Abuja. Tsaro yana nan ne ga waɗannan jami'an tsaro daga kowace jiha tana da commander na rundunar tsaro ɗin. Akwai waɗanda ake kira GOC. GOC waɗanda suke kula da rundunoni na jihohi. Su suke ba da wannan umarnin. Su ma in suka samu umarni daga sama kenan.
Daga sama.
Sai su ba da umarni waɗannan jami'ai. In ka ga har general ya fita yaƙi, to abu ya gama ɓaci ne. Kuma ina ƙara nanatawa Muhammad Ezekiel cewa wannan yaƙi ne da ake kira yaƙin sunkuru.
Sunkuru na. Baka san wane ne ba.
Ko yadda shi Muhammadu Buhari yake magana a lokacin yaƙi, ina jin watakila da ya yi amfani da kalmar yaƙi ne, amma ba lalle A'a.
Ba yaƙi irin na ƙasa da ƙasa
ba abunda ba conventional, mene ake kira abun ne ma, ba yaƙi ne na Na yawwa, to bari mu, don bana so ina amfani da turanci wani lokaci ina magana, zai wuya ka ji ni da irin waɗannan.
Ba yaƙi sadidan ba. Haka.
Ba yaƙi ne na gaba na sadida. Misali a ce Najeriya tana yaƙi, akwai lokacin da aka yi yaƙi, wani yaƙi na jin zamanin soja ne na Janar Muhammadu Buhari yayi.
Tsakanin 1983 ne zuwa da 85.
Ok, to ba na Shagari da aka yi Kamaru ko?
No, Kamaru ne. Eh, wani Waye ne Ibrahim wani Vice Ibrahim Alfako?
Lokacin Shagari ne. To.
Da aka nuna ƙasar kawai, aka nuna nan take kawai aka je aka murƙushe kawai, aka gama, aka dawo. Aka samu zaman lafiya.
Aka samu zaman lafiya.
To saboda dama ka san ina zaka kai hari. Ko ƙasashen can da ake magana irin su America da yake ba a yaƙi, su kansu inda yaƙin cikin gida zai same su, ina gaya maka wahala za su sha. To amma da yake su ba irin wannan yaƙi na cikin gida suke da wani ne zai sha giya kawai ya ɗau bindiga duk ya harbe abokan aikinsa kawai.
Haka ko yaro da ko bindigan baban shi.
Eh, akwai matsala irin wannan. Ko baƙaƙen fata kwanaki a mulkin Trump na farko ba sun sha fama da irin wannan, a doke, a buge, a kashe, a lalata. Kawai ana sa masalla akwai wani tyrant wanda ya shiga ƙasar nan New Zealand ne ko? Ya shiga wani masallaci ta harbe mutane kawai. Eh, wai shi wai yana jin haushin me yasa ake kawai wayannan kawai su taru suna ta sallah kawai. Bari ma duk ya gama da su ma.
Eh, ku da sallah.
To saboda haka irin waɗannan fitintunu akwai su a ƙasashen. Amma ba ma jin labari saboda yana faruwa ne kawai su wani ne zai sha giya ya aikata irin wannan, suna da bindigogi za su iya kashe-kashen. To kamar America yanzu in ta zo shiga, akwai lokacin da suka shiga irin Syria wato Sham, Rasha ta shiga. Ita tana kare gwamnati. Sai ta je ta kai hare-hare. Saboda dama ba ƙasar ta ba ne ai. Kawai su yi ruwan bama bamai ko ina inda suka ga dama ne su koma. America kuma sai ta zo waɗannan masu 'yan mayaƙan nan da da ake ganin su ne 'yan tawaye. Mutanen wannan shi shugaban ƙasar nan shi Ahmad Al-Shara ɗin nan. Ai mutanensa ne a Tahrir sunan ƙungiyarsa. Fi Biladi Shami ne wani abu maka sunan wannan ƙungiyar. To idan Rasha ta zo sai ta kare mutane ne fa ake ɗiba skill a cika mota da gawawwaki a je a zubar da su kawai. Saboda me America ta zo tana irin waɗannan kashe, ai ba ƙasar ta ba ne. Ita ma inda rikicin a cikin ƙasar ta ne, za a tura jami'ai ne a yi ta bi a hankali a hankali a samu irin wannan, ba su da yaƙin sunkuru ne shi yasa. To amma da yake waccar ƙasar ba tasu ba ce, za su je a ce ma a Aleppo akwai 'yan tawaye, sai shikenan sai Rasha sai ta je ta yi ruwan bama bamai. Ita kuma America sai ta zo sai ta kare waɗannan mutane har sai da ta kai ga wane ne Rasha take karewa, shine tsohon shugaban nan Bashar al-Assad. Shi ma da ya ga akwai lokacin da ta ƙare masa, da aka ga time ɗin aikinsa ya ƙare, ba a buƙatar sa ya ci gaba da Ya ƙare.
Amfaninsa ya ƙare.
An gama, babansa ya yi wajen su wajen fiye da shekara 50 da wani abu suka yi su kaɗai kawai gidansu suna mulki. To ka san in kana haɗe da ƙasashen yamma, in suka ga ka more da yawa, to akwai lokacin da za su juya maka baya. To sai aka ba shi shawara, maza ka arce. Akwai rundunar Rasha tana nan a cikin Sham. Ka je wannan wajen. Yana zuwa sai suka ce kai ba za mu iya abin da za mu ma kawai bari mu kai ka Moscow. Da matarka ku je ku zauna can, maganar mulkin ka ya riga ya ƙare, ka koma kashe ka za a yi gaskiya. To an riga an haɗa kuma ba dama kai za a bar wa shi wannan Alshara ɗin ya zo ya shiga. In ka kula haka suka yi ta cin nasara, duk inda suka zo sai su wuce. Kamar abin da ya faru a Afghanistan lokacin da aka sake wa ita Taliban, Amerika ta yi iya abin da za ta yi kusan shekara 20, ta kashe duk wanda za ta kashe. Sojan Amerika zai zo don ma morewa da kashe gawawwakin 'yan Taliban. Idan ma ya yi kashe-kashen ya gaji, sai ma ya zare mazagin wandonsa sai ya yi fitsari kan gawar ɗan Taliban saboda samun waje. Kaga wannan ba ya koma hauka ko ba ga? A to ya zama shirme mana. Da suka gama tuma me za su ɗauka a ƙasar? Dama ƙasar irin ganyen tabar wiwi ɗin da ake nomawa. Eh, opium. To sun sha sun ƙoshi, sun ya ishe su, sun gaji. Sun ga ƙarshe ma Amerika take ta asara, tana ta kashe kuɗin ta banza. To me zai yi? Kawai su kama hanya su tafi. To saboda haka ƙasar ta yanzu ana ta ƙoƙarin a dawo da ita ne. Shi ma za a ga minista a Afghanistan yana riƙe da bindigarsa a ofis, dama tsohon mayaƙi. To ka ga irin wannan. Saboda haka Muhammad Iskil, abin da ya kamata mu yi, duk mutanenmu, ba wai gwamnoni kawai za a duba ba, ba shugabannin ƙananan hukumomi ba. Duk mutanen da suke raye a waɗannan ƙauyukan inda ake samun wannan abubuwa na 'yan ta'adda ɗin nan, su riƙa haɗa kai.
Su riƙa haɗa kai.
Yawwa.
Ana tarurruka.
Yawwa, suna tarurruka na tsaro saboda su waɗancan mutanen ma mutane ne ai. Ba aljanu ba ne. Da hannu za ka iya kama mugun mutum. Akwai lokacin da a Azare, jihar Bauchi, suka sa 'yan Boko Haram a gaba.
Wasu 'yan Boko Haram suka zo suna harbe harbe. Ka san mutum ya harbi, kamar yadda Shata ke sa bakin bindiga mai sa maza su kwankwanta. Ya sa inda waƙan nan ta sa ta haka nan ne Mamman Shata
Haka.
Yawwa. To sai suka sa mutanen nan da hannu suka dinga kama su. An samu asarar rayuka, amma wallahi har wani ya hau kan bishiya yana ta harbi sai da harsashin ya sai kare. Dole suka sauko da shi suka yanka shi. Suka gama da shi a Azare. Saboda haka duk wani shaidanci da 'yan Boko Haram suke ba su isa su shiga Azare ko ba su isa su je su shiga Biyu a jihar Borno ba. Ko da za su shiga Dambuwa ba su isa su shiga wannan garin. Saboda mutanen ba sa taɓuwa, ba bacci suka koma yi suna jiran sai ran da jami'an tsaro. Ai mun bari ma gil shara kanta ai ma za ta iya yaƙin mu Abuja in ba ana kwashewa ba ko. To mutane wai sai su jira sai gwamnati ce za ta zo wai ta yi musu abu. Alhali gwamnati ba ta ko ina. Abinda mutane za su riƙe yi su haɗa kai, su dinga taimakon kansu da kansu, in yaso gwamnati in ta ga iya abin da za su riƙe ƙarfin su. Ha to iskil tsakani da Allah sai ka zauna zuwa yanka ka. Ko kuma ka zauna kana gani a zuwa yi wa ‘yarka fyaɗe a gabanka kana raye. Ai wani abun sai dai bayan ranka ai. Duk abun da za ka yi lokacin da aka yi jihadi zamanin Manzon Allah, ai surorin muna gani. Jahidu ne bi amwalikum wa anfusikum. Ko ba haka ba? Bayan ka kawo duk dukiyar gidanka da su bargo da komai da komai ga dokinka ga to sai ka fito, ba wai aka ce to tunda na ba da kuɗi bari in koma in zauna, eh ku talakawa ku kama hanya ku tafi, ba haka ba ne. Da masu kuɗin da talakawan kowa sai ya ba da nasa. Eh a riƙa idan kowa ya ɗauka cewa tsaron nan nasa ne don shi ake yi, to ina mai tabbatar maka Izgil inda kowa da ke raye a wajajen nan da matasa da maza da mata da kowa, maimakon a je kawai kowa an kori mutane, a suna ta tafiya rididididi, sun samu wata makarantar firamare sun zauna, a ba a kawo mana abinci ba a menene, kawai mutane su yi kukan kura mana su shiga cikin jami'an tsaron a je a kawo muku hari garin ku kuna gani sai ku gudu don wani yana amfani da bindiga. Wallahi mutane kar su yadda su dinga, kuma in an samu labari na wani mugun mutum a kai labarinsa a tabbatar an gama da shi. Amma kada mutane su kwanta suna jira in sun ji bindiga kawai babban aikin da za ka yi kana ka san ta ina ne hanya mafi sauƙi ta arcewa daga garinku, kar mutane su zama haka.
A gane. To Allah ya sa mu dace. Bari mu tafi hutun rabin lokacin muka dawo shirin namu zai ci gaba.
Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta ƙirƙira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Ƙananan ƙananan sana'o'i duk in ka haɗa shi za ka iya sa technology a ciki, fasaha a ciki. Ƙila kamfanin ka kai website.
Za kowace littafi man ka ɗauko akwai kitabul buyu'i, wato littafin kasuwa. To sai ka karanta kasuwancin nan ba wai karya ba ne.
Ka je kasuwa ko da jarinka na 50,000, akwai abubuwan da mutum zai yi da yawa a gidan shi, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare da jarin 50,000.
Wanda ke so ya kasuwanci ya yarda cewa kasuwanci yake so ya yanzu.
Haka zalika shirin na koyar da sana'o'in da zamani ya zo da su domin samun ƙwarewa da kuma shawarwari daidai da zamani. Muna kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin na sharhi 'yan jarida tare da Nasir El Hikaya da kuma Yahaya Hassan Iyatawa. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Za mu tafi batu na biyu, maudu'in na biyu. Jiya babban kotu ƙarƙashin shugaba wato alkali Omotosho yanke ma Nnamdi Kanu hukunci na wato ɗaure rai da rai a gidan gyaran hali saboda zarginsa da laifuffuka guda bakwai wanda yawancinsu cin amanar ƙasa ce wanda ake cema terrorism. Kuma an ga yadda kafin ma a yanke hukuncin Kanu ya riƙa yin waɗansu halayya, yana buga tebur, yana hayaniya, yana kiran alƙalin Omotosho kai tsaye Da sauransu, wanda daga bisani dai alƙalin ya ce, "Kai, ku fitar da shi waje, ba zai kuma hana ni yanke hukunci ba." Alƙalin ya ce duk wannan barazana ba ita kotu ba a mata barazana ba, za ka zo ka hayaniya ka ɗauka ko za ka samu wani abu ba. Duk da haka ya rangada mai hukunci na wato ɗaurin rai da rai. Waɗansu ma sun ce ai an ɗan yi ɗan abin nan kinaya ne, kamata ya ce hukunci ne na kisa saboda abubuwa da yawa sun faru. Ya yi kira a zauna a gida, an zauna. Ya yi kira a farma sojoji, an far musu da 'yan sanda, an kashe su, an ƙona police station, an ƙona dukiyoyi, an kashe 'yan arewa da sauransu. Yahaya Iyatawa, ya ka kalli wannan hukunci da aka yi? Duk da na ga waɗansu sun fito suna cewa zalunci ne. Na ga wannan mai takarar shugaban ƙasar nan wanda yake haɗa zanga-zangan nan, Sowore, ya ce a zalunci ne, ba a kyauta ba da sauransu da sauransu.
To wanda makamance ba, ka san shi saboda kwanan nan ma din sai da ya haɗa zanga-zanga ta ƙasa baki da wanda ya buƙaci ci gaba da tsare shi Nnamdi Kanu da ake tauye haƙƙi ne, ya kamata kuma a yanke mai hukunci. Wannan kuma in ka kalla da wannan ya haɗa abin da ke gaskiya. Saboda ko kwanan nan an yi taro na manyan alƙalai na ƙasa baki da Judges Conference an yi, yana daga cikin abin da na ji shugaba Tinubu ya nuna damuwar shi kanshi. Ya ce irin yadda shari'a ke ɗaukan dogon lokaci a Najeriya abin damuwa ne. Sannan kuma ya ce ba za a taɓa samun irin Najeriya da ake samu ba matuƙar ana jan ƙafa wajen shari'a ko kuma ana nuna son kai. Abin da shi kanshi shugaba Tinubu ne ga ɗan jawo hankalin alƙalan, ya ɗan wato ya nusar da su game da irin wannan abubuwan. Idan baka mance cewa Ahmad Ezekiel, shari'ar nan kusan shekara 10 kenan ta Nnamdi Kanu.
2021 aka kamo shi daga Kenya, shekara wurin 4 kenan.
Eh, kafin nan ana shari'a
Ai dama ficewa ya
dama
daga 2015 aka fara.
Gudu ya dama.
Yawwa, shekarar kusan dubu da kusan shekara 10 kenan cif ana wannan shari'a. To kaga irin wannan yanzu idan baka mance ba, ƙasar Finland wasan ƙasa da wata ɗaya ta damƙe Simon Ekpa. Kuma kafin gwamnatin Najeriya ta ɗauki nan Najeriya shekara 10 ana fama da Nnamdi Kanu, an rasa wani irin hukunci za a yanke. Ban sani ba ko suna duba irin context na ƙasar. Amma ƙasa da wata ɗaya ƙasar Finland da ta kama Simon Ekpa ta yanke mai hukunci, aka gama komi duka, aka gama komi da komi, yana can riƙe. To amma a Najeriya za ka samu shari'a ta shekara 10. Kuma Nnamdi Kanu nan kwana kwanan nan har alƙalin ma da ke can da ke wato gudanar shari'a sai da aka canza mai. Da idan baka manta ba, mai shari'a Binta Nyako ce ke da aka zo aka damƙa ma shi James Omotosho wanda ya ci gaba da shari'a. Sannan kuma an kama shi da laifuka daban-daban wanda kowane ɗaya cancanta a yanke wa mutum da irin hukuncin da kake gani dokokin Najeriya sun ɗauka sun yanke mai tsauri. Ka gani an same shi da tada tarzoma, violence, yana inciting violence wanda ke kaiwa kashe mutane. An same shi cewa har ma ya shigo da transmitter, yana nema ya mallaki gidan rediyo wanda zai ringa watsa shirye-shirye da wanda suka shahi manufofin ƙasar Biafra. Wannan kai tsaye ne ga dokar ƙasa, kuma ita shi kaɗai wannan ma isa a yanke mutum kowane irin hukunci da ba da duk kowane irin hukunci ƙasa take ganin za ta iya ɗauka. To ga shi dai ƙarshe dai yanzu duk an ja ƙafa, an ja ƙafa, an ja ƙafa, an yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai na gidan kaso. To abubuwan da za ka duba a Najeriya, shin kamar yadda ƙasar nan take raba ka ce gida kaza, gida kaza, gida kaza, to ko shi ma yanayin yadda ake yanke hukuncin shi ma dole sai an leƙa wannan gidan an ga wani iri ya kamata, an leƙa wannan gidan an ga wani iri wata. Amma shari'a ta shekara 10, irin wannan shari'a wadda ta zubar da jinanan mutane, ni a gani na gazawa ce kuma rashin wato ɗaukar fuskanta ita a ce an ma ana nihin ƙasar baki ɗaya kai tsaye. Bai kamata a ce ta kai haka wa mai
Ni kuma ya ta wani lokaci zai kalli kamar shari'a duk duniya irin wannan ta zamani tana jan kafa. Ka duba shari'ar Diezani Alison Madueke a Ingila da ake ganin sun ci gaba, ita ma kusan shekara 10 har yanzu ba a je ko ina ba.
To abin da ya sa da irin wannan shari'o'in da kake ana jan kafa a Ingila, da ko waɗanda ke bincike suna bin siyasa ta duniya, suna kawo dalilai da ke sa irin wannan ƙasar ana jan ko kuma ba ma a so a yanke hukuncin. Idan ba kamance ba, shi Nnamdi Kanu ɗin nan inda an ba dan an samu nasara ba, ƙasar Kenya ta ba da goyon baya da haɗin kai, can da aka samu aka yi mai damƙin kama kuku. Amma da ba a san daga inda yake ba, sai dai a ga ya haddasa kawai ana ta zubar da jina ne. Kai ka gani abin da ke faruwa a Abia, a Enugu, a duk waɗannan jihohin da suka shafi na arewa, ba a san inda yake ba, an rasa ina yake, amma kullum yana inciting violence, kullum yana haɗa ana zubar da jina ne. Sai aka samu labaran sirri lokacin gwamnatin shugaba Buhari. Ƙasar Kenya ke ba da dukkan haɗin kan da ya kamata, aka yi mai kamun kaza kuku da ƙasa. Yana daga cikin abin da shi kanshi sauran da babban lauyan suke magana cewa ai wannan illegal repatriation ne. Saboda bai kamata ba bisa ka'ida.
Wato an dawo da shi da
To ina cewa wai an dawo da shi ba bisa ka'ida ba. To kaga kamar irin waɗannan manyan ƙasashe na Burtaniya, idan ba ta ga dama ba ta hannun ta irin ƙasashen mu da ta rena. To ko wani mulin ma ko daga ba ma mu iya ɗaga baki mu magana. Akwai misalai daban-daban waɗanda ya shafi manyan waɗannan manyan ƙasashen duniya da irin ƙasashe irin namu. Kwana-kwanan nan akwai wani sanata da gani ya taɓa cewa akwai wani shugaban ƙasa a Afirka da Donald Trump ya kalla ce mai wai ina ma ya koyi Turanci.
Kuma kaga irin abin da ya ma shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa lokacin da ya kai mai ziyara a ofishin shi, kaga irin yadda duk masu sharhi ya maida shi yadda ka san kamar wani mai aiki kicin ɗin shi ko wani mai irin magana, kuma shugaban ƙasa ne shi ma. To idan kana kawo misali da irin ta Alison Madueke da irin wannan shirin suna nan hukunci Muhammad Zikiri. Idan ba su wa'annan manyan ƙasashen ba sun ɗaga ma Najeriya hannu cewa ta zo ga abin, to irin ƙasashen ma ba su da ko ikon magana.
Allah ya sa mu dace. Nasu El Hikaya, ka yi dogon rubutu na gani a shafinka na Facebook game da Nnamdi Kanu ɗin nan, inda kake cewa wato shi dama mutum ba a cewa ya yi laifi sai in kotu ta yanke mishi hukunci, kuma ka koro bayanai na irin laifukan da ya yi, da kuma daga ƙarshe ma dai kake cewa to yanzu dai ƙarshen tuka tuka tuk, abin da ake gani dai zai faru duk ya faru, an wato aikin gama ya gama. Ya ka kalli wannan batu ne?
Yawwa, abin da ya sa ma ne wannan rubutun ya skill shi ya sha ma yana ma ɗauren nan yana ana tuhumar sannan ya sha sawa a kai ƙarar wasu mutane ko ya musu barazana cewa su biya shi wata diyya saboda sun kira shi ɗan ta'adda. Ya ce ba wata kotu da ta yanke masa hukunci, don haka jira sai ran da aka yanke masa hukunci. To yanzu an yanke. Duk da sun ce za su suna je Aloy Ejimakor ko sun ce za su tafi kotun ɗaukaka ƙara. To ba za mu yi shishigi ga mai kotun ɗaukaka ƙara za ta yi ba, wannan sai a jira sai abin da kotu ta yanke. Yana suna da hurumi su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka. In ma nan ma zuwa kotun ƙoli za su iya zuwa, wannan za a iya. Amma abin da nake so na ja hankali kan abin da ya jawo shari'ar nan ta yi wajen shekara 10 ba wani abu ba ne, tana da mutane ne waɗanda suke ta shiga abin. Wato musamman ma shugabanni na kudu maso gabas da yawa sun sha zuwa wajen lokacin tsohon shugaba Buhari. Suna sai ga dattijo wanda ya fi, ko wani dattijon su wanda ya kai wajen aka ko yanzu yana nan ko ya rasu. Shi ne fi kowa tsufa a yankin kabilar Igbo. Shi wasu sunansa Amechi ne, son wani abu Amechi. Shi ya jagora ce amma yana son a bashi Nnamdi Kanu a matsayinsa na dattijo, zai je ya gyara masa hali, ya riƙe shi, ya dawo mutumin kirki. Shi dai Buhari ya bashi a sake shi. Suka gana da Buhari, Buhari ya ce za a duba.
A Buhari sai dai ce musu ga fa abin da ya yi, ga fa abin da ya yi, ga fa abin da ya yi. Sai dai karanto musu karatu sosai.
Yawwa, amma dai to kuma kaga ya ce shi baya da shiga shi shige harkar kotu. Amma duk da haka Buhari saboda ganin waɗannan mutanen dattawa na ƙabilar Igbo ya ce ba komai, za a duba. To dubawar sai a bar kotu ta yi aikinta. In an kula ma shi Kanun ne ke cewa har ya sa sai da aka sauya masa ita Justice Binta Nyako, ya ce baya buƙatar wani. Har kotun ƙoli sai da aka tafi a wannan shari'ar suka yi ta kai ƙara. Aka je bayan an ba da umarni a dalilin wannan kamo shi nan da aka ce an kamo shi a Kenya. Kaga ai ba a yi maganan gudun da ya yi kuma daga Abia, shin shi ko gudun yana kan doka?
To yana kan doka?
Ko kuma kamo shi ne baya kan doka? Wanne ne ya kamata a ɗauka?
To shine
mutumin da an ba da belin ka wancan a bari bai wani sanata ya je
Sanata Abaribe.
Ka je ka samu dama ka arce ka tafi Isra'ila, ya ce shi bai Yahude ne Ya sa yar hulan nan kamar ta rowa ɗin nan da suke sawa kan, ya je wajen ginin nan yana ibada cewa shi ba Yahude ne, ka gani?
ya ta bayanai.
To saboda haka ni abin da nake gani, wannan sa baki da aka yi ta yi sai da aka tafi har kotun kolin. Kotun ƙoli ce ta ba da umarni a sake dawowa a ci gaba da shari'ar nan daga farko. Aka dawo da Binta Nyako shari'a ta. Don sun yi ta kai ƙara ne kan wannan kamo shi da aka yi. Har aka ba da ita kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake shi. To amma gwamnati sai ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Kotun ƙoli ta ce wannan kotu ta yi kuskure. Ita kotun ɗaukaka ƙara. Ba sake shi da aka ce ai. Domin me in an ce a sake shi akan kamo shi da aka yi. To Yawa, tuhumar da ake masa ta ta'addanci da cin amanar ƙasa fa.
gudun da ya ba.
Da waɗannan abubuwa guda bakwai da ake tuhumar su wanda aka yanke masa hukuncin nan. Su kuma fa ya za a yi amfani da ya za a yi. Ana magana in an sake shi a matsayin kotun ɗaukaka ƙara ta ce a sake shi, an kamo shi ba bisa ƙa'ida ba. To a sake shi ya koma Kenya, ya koma Ingila, ko ya yake so a yi masa. To shi ke da an yadda an sake shi, to sai a kama shi kuma. Ka san yanzu gwamnati za ta iya a bakin kotun ma, eh to an sake ka fita. Kana fita sai wasu rundunar tsaro su sake cafke ka, to ana tuhumar ka da Ƙwarai da gaske.
sabon caji.
Ai shi yasa ko a kotu ne idan an sake mutum, 'yan sanda Za a sake cafke ka. Eh, kana akwai caji, akwai irin 'yan ta'addan nan na jiha, irin waɗanda suke gagararrun mutane ɗin nan. Za ka gani an je kotu an sake su. To wallahi sai dai su fita da gudu, domin dama akwai ƙararraki jingin a wajen 'yan sanda da yana fita daga wannan za a iya sake ya sake shiga. To wasu ma sun mai da gidajen yari kamar gidansu ne. Zuwa zuwa za ni akwai ma wani lokacin da bisa kuskure na taɓa shiga cell ɗin 'yan sanda. An kama ni ba bisa ƙa'ida ba saboda rashin fahimta, ina na je ziyara wani waje. To amma a lokacin ban fi dai minti 30 ba na fita. Akwai wanda aka yi ana kawo shi ya zo, dama ya saba shiga, zai zo ya zauna kawai har da bismillah. Kaji shi ya zo gidansu. To bari mu koma kan na Nnamdi Kanu nan, wannan sa baki da aka dinga yi a sake shi, a'a, aka yi ta zanga-zanga. Abun ya shafi babbar shari'a ce da ta shafi raba ƙasa. Kuma waɗanda ake in ma an yanke masa hukuncin kisa ɗin ma ba a ma huce ba, saboda mutanen da ya yi sanadiyya aka kashe. Bari a kawo mutane ma misali da Malam Barista Ahmad Gulak, wanda ya je jihar Imo, yana Owerri zai tafi filin jirgi aka tare shi a nan kan titi aka harbe shi. Jinin Ahmad Gulak kawai ya kai a kama Kanu a rataye shi. Saboda shi ta zuga ku kashe, ku kama, ku ɗaure. Wannan kuma runduna ta ESN ɗin, wato Eastern Security Network, tana ƙarƙashin IPOB.
Ƙwarai kuwa, banda shanu da motoci da tireloli da aka dinga ana ƙonawa.
Don mutanen Ta kashewa can. Ga jami'an tsaro da yawa da aka dinga kashewa. Akwai fayafayen bidiyo da yara za su tafi makaranta. An sa kafa dokar nan ta ranar Litinin. A zo a daki yara, a musu tsirara, in yara ƙanana. A musu wulaƙanci saboda za su tafi makaranta. Nnamdi Kanu ya ba da umarni ba za a fito ba. To shi kuma shi ne gwamnati. Saboda haka shi yasa wannan alƙalin ya dinga bin abun daki-daki. Ko ka san Ezekiel, a ƙarshe sai da Omotosho ya bawa ya dinga ba da dama ga shi Nnamdi Kanu ya buɗe sashin kariyarsa bayan sashin gwamnati. Owomolo Adegboyega, shi wannan babban lauya da ke tsayawa gwamnati, ya gama ba da komai, ya rufe ba da duk shaidu na ɓangaren gwamnati, waɗannan tuhume-tuhume guda bakwai ɗin nan. Ya aka to shi babin kariya, wato sashin kariya da Nnamdi Kanu yake ciki, aka ce ya buɗe kariyar, ko sai ya daki tebur ya ce ba laifin da ya aikata, kawai ba ku san shari'a ba, kaza kaza. Ya nemi cewa ma duka wawayen ma mutane ne. Ka duba kamar alkali na babbar kotun tarayya ka ce shi abun nan mutanensa duka. Kaga akwai shi yasa shi Justice Omotosho da yake yanke hukuncin nan ya ce ya lura da cewa Kanu mutum ne wanda bai nadama ba, mai nadama ba, ga shegen girman kai. Ya ce watakila ba mamaki Muhammad Iskil idan da ce Kanu yana mutunta ya san A ina yake, don ya ɗauka ko yana rediyon sa
Yana mutunta kotu, yana girmama su. Yake nan barazana, eh.
Ga hannun DS a kawo ka kotu, ka ɗauka ko a rediyon ka na biya mana yau da abin da ka ga dama ka fita a kyashi. Bai sani ba yana gaban kotu. Ya sha jan hankalin sannan fa kana kotu. Ba fa wai mu da muke nan ɗin nan tsoron ka muke ji ba. Yanzu nan zan yanke hukunci a jihar rataye ka. Ta zauna. Shugaban ƙasa ma yana gargashin kotu, tana gaba da shi. In ta zo ƙarfinta ta zo yanke hukunci. Saboda haka shi yasa da farko in za a rantsar da shugaban ƙasa sai ya ce zai tsare darajar tsarin mulkin na Najeriya. In babu tsarin mulki, ai kowa kawai mai ƙarfi kawai in ka wani ya buɗe shagon sai a daka masa wawa zuwa. Amma saboda doka, shi yasa ya ce inda zai biye ta tasa ne ta Nnamdi Kanu da irin halayensa na rashin bin doka, da hukuncin kisa zai yanke masa. Jami'an tsaro ne inda za su sake yanzu haka, inda za a sake kaiwa ƙara yan uwan waɗanda ya yi sanadiyar aka shi, za a sake buɗe shari'ar, za a sake yin hukuncin nan. A ce wannan hukuncin mu ba mu yarda da shi ba, mu abin da muke so ya kashe mu ma a kashe shi kawai. To wannan wani za a iya sauraron wani. To saboda haka amma kotu ita take da ikonta, saboda ga iya ta yi, ka san alƙali yana yin amfani da iya hujjoji ko in ce wanda ya kai masa ƙara ne. Shi alƙali yanzu inda zai zo yanzu misali ganka ka cako mai wuyan iyata wannan ka gilas ɗin sannan ka yi jifa da shi. To alƙali ba ruwansa da wannan, shi ba jami'in tsaro ba ne. Amma ran da jami'in tsaro kuma ya kamo ka ya kawo ka gaban kotu, su duk da haka fa ba zai zo ya ba da shaida ce ina nan aka yi abun ba, a'a, hujjoji ne za a kawo.
Sai an gabatar mashi.
Yawwa, shi ba ruwansa.
To muna godiya ƙwarai. Gashi lokaci mun so mu shiga batun kisan gilla da ake zargi na Kiristoci, amma lokaci ya tafi, mun share awa guda yanzu nan. Za mu sa ta amala insha Allah in Allah ya kai mako mai zuwa. Godiya ta musamman Yahaya Iyatawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Babban ɗan jarida Nasir El-Hikaya, mun gode ƙwarai da gaske da ziyara. Allah ya saka. Yau ai ka san kai baka san hannun hagu, sai dai a ce kana ɗaya hannun. A madadin abokin aikinmu Paul Madaki, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.